Annabi ya sa aka fidda gumaka gaba ɗaya a ɗakin Ka'aba. Annabi ya zauna, ya sa aka tattaro mai shugabannin Ƙuraisha wanda suka ci mutuncinsa. Ya ce, ina so in tambaye ku, me kuke zato zan yi muku yau bayan abin da kuka mu? Suka ce, in dai Muhammadun da muka sani ne baya rama mugunta da mugunta, in dai Muhammadun da muka sani ne baya cin mutunci. Suka yabi annabi, suka faɗa alkhairan manzan Allah. Annabi ya ce, idhabu fa antum tulaka. Annabi ya ce kowa ya je, na yafe masa. Da yawa sun zo sun shiga musulunci. So zafin kai ba shine addini ba. Matasa, kuna jin wannan? In za a yi karatun addini, a zauna a san tarihi, a ga yadda annabi ya bi a hankali. Idan annabi ya shekara 23 yana bi mataki-mataki har ya samu nasara, kai yaushe kake so cikin ɗan lokaci ka samu nasara? Zai yiwu? Kafa annabi iyawa ne? Annabi shekara 23 yana wannan aikin, kuma a haka ya bar musuluncin bai wuce iya Jaziratul Arabiya ba, iyakacin shi Makka, Madina, Ta'if da wasu 'yan garuruwa makwabta. Amma da annabi ya rasu ya bar almajiransa bisa tarbiyya, sai da suka kai addinin nan bangon duniya na gabas, bangon duniya na yamma. Kai dai yanzu ga musuluncin mu ma muna yi hannan Afirka. Duka sakamakon mai haƙuri da annabi ya yi da kuma tarbiyya almajiransa. Da haka wani ya zo ya ziga ka, ka je kana ɗaga kwali ko kana ɗaga ganye, wanda ya sa ka wannan aikin ya san kai wawa ne kafin ya sa ka. Sai da ya tabbatar da sakarai ne kai, sai da ya tabbatar da jahilcinka, baka san addininka ba, baka san ka'idojin da ya kamata ka sani ba. Duk abin da barna ce, ko da zuwa kai ka da mutane suna barna, in ka ce sai an bari za a kai ga barnar da ta fita da, sai aka ce ka bari a ci gaba da yin wannan. Yanzu misali 'yan giya, ba ga 'yan giya can ba, ko ba haka ba, sun kafa kwalaban giya. Allah bai ce mu yi wa'azi ba? To yanzu idan ka je wajen 'yan giyan nan ka ce sai sun daina shan giyan nan dole, za a kwashe lafiya? Yanzu kaga ka je kau da barna, za a kai barnar da tafi mai wadda sai aka ce mu ƙyale su. Ba mu ƙyale su ba? Jama'a kun fahimta? Ba Allah ya ce duk inda ka ga barna ka kauda ta ba? To yanzu za mu je mu ce a daina shan giya can? Ashe komi kana lura da me, wa kake ma, wa kake kira. Da haka babu da za mu goya muku baya mu ce ku je ku yi zanga-zanga. Mu dai ba za mu yi haka ba. Amma idan kuka je kuka dawo, in Allah ya sa kun dawo din kenan, ko ba haka ba? To daga nan za ku gane menene abin da muke faɗa muku. Allah ka gyara zuciyarmu. Tayyib. So don haka ya ce da zan ci gaba da baka labari, to da ba inda zan baka labarin wato jarumtaka Albara'u dan Malik, sai dai zan ɗan tsunkula ma ɗaya daga ciki, sauran ka gano da kanka. تبدأ هذه القصة منذ الساعات الأولى لوفاة النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. Ita wannan kissa ta Albara'u dan Malik tana farawa ne tun daga lokacin farko na annabtakan manzan Allah, waltihaqihi bir rafiqil a'la, da kuma komawarsa ga maɗaukaki, komawarsa ga Allah kenan ko, haithu afiqat qaba'ilul arabi takhruju min dinillahi afwajan, ta yadda ƙabilun Larabawa suka ci gaba da fita daga addinin Allah ƙungiya ƙungiya, jama'a jama'a, kama dakhalat fi hadha ad-dini afwajan, kamar yadda suka shigo musuluncin nan jama'a jama'a. Idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Za ga mutane idan addinin Allah, wato taimakon Allah ya zo da cin nasara, zaka ga mutane suna ta shiga addinin Allah jama'a jama'a, dandazo dandazo, gari gari, ƙauye ƙauye, unguwa unguwa. Ana ganewa? To haka mutane suka shiga musulunci. To bayan annabi ya rasu ya koma ga Allah, sai suka ce to mu ba ma yin addinin da annabin addinin yake mutuwa. Ya za a ce annabi ya mutu? Kasan har yanzu ana samu masu cewa annabi bai mutu ba. In ka ce annabi ya mutu to shi ke, ya za ka ce haka? To ya mutu mana, ya koma ga Allah. Allah ya ce innaka mayyitun wa innahum me, za ka karyata Allah ne? Allah ya ce kullu shay'in halikun, ya ce kullu nafsin za'iqatul maut. Kowace rai, manzon Allah ba rai ba ne, ko da ke wani ya ce annabi ba rai ba ne, annabi haske ne. Wai me yasa mutane sai sun canja wa Allah magana?
Dan ka ɗauki annabi ka kai shi mukamin Allah, ka kai shi matsayin Allah, ba fa taimakon annabi kai ba, ba kuma soyayya ba ce, ƙarya ce kake yi. Idan ka ɗau annabi ka kai shi matsayin Allah, Allah shine baya mutuwa. Allah shine me? Baya mutuwa. Amma duk wanda ba Allah ba zai mutu. Har mala'ika Jibrilu, kai har mala'ikan mutuwan ma za a ce mishi ciro raina, ya ciro ranka ka bani. Allah zai ce ciro ranka ka bani. Akwai wanda ba zai mutu ba ne? To annabi ya koma ga Allah. A zo a ce maka ya annabi wai shi menene, wai ba mutuwa ba, ya faku ne, ya faku. To wannan Hausa ban san ko Hausa ina ba ce, fakuwa. Wai ba za a iya cewa annabi ya rasu bai dace ya faku. Allah ya gyara zuciyarmu. Bayan rasuwar manzan Allah, mutane suka ci gaba da shiga addinin Allah jama'a jama'a, wato suka ci gaba da fita daga musulunci jama'a jama'a, kamar yadda suka shiga jama'a jama'a, hatta lam yabqa alal Islami, har sai da ya zama ba wanda ya rage a musuluncin illa ahlu makkata wal Madina wa Ta'if. Gari uku ne kawai suka rage, 'yan Makka da 'yan Madina da 'yan Ta'ifa. Ai mun san Ta'if, garin da aka jefi manzon Allah. Idan wani abu ya haɗa ka da ɗan garin nan ka ce ba iyayenka ba ne suka jefi annabi, idan ya kama kuka kamar zai mutu. Shi ba shi ya jifan ba, amma har yau wannan abin ana musu gori da shi, ko ba su iya goge shi. Wanda mala'ikan mutuwa da mala'ikan ruwa, mala'ika Jibril ya ce a ba da izini a wa garin juyin masa. Annabi ya ce a'a, ina fatar Allah ya fitar daga cikin garin wata rana wanda za su bauta wa Allah. Yanzu wannan garin yana da manya-manyan malamai, makarantar alkur'ani, manyan ma'aikatan gwamnati. Inda annabi ya yadda a kashe su an musu juyin masa, yanzu yaya labarin su? Da babu su. Kaga hakurin manzon Allah. Annabi ya ce ina fatar Allah ya fitar daga cikin su waɗanda za su bauta wa Allah. In ma su ba su yi ba, sai kuma aka waye gari su ɗin ma sun zo sun me? Sun musulunta. Kaji mutane suna ta fita addini, ya zama gari uku ne kawai, wa jama'atun mutafarriqa, da mutane ɗaya ɗaya, huna wa hunaka, nan da can, mimman sabbata Allahu qulubahum alal imani, cikin waɗanda Allah ya tabbatar da zuciyarsu akan imani. To yanzu fitina ta zo, ko ba haka ba? An yi ridda, an bar musulunci. Sama da Siddiqu ridwanullahi alaihi li hadhihi alfitnati almudammarati alamya. Anan ne Abubakar ne Siddiqu yayi fito na fito da wannan fitina al'amya, makauniyar fitina, almudammira, mai rusawa. Kaga wannan irin a samu wasu su balle, a samu wasu su sake ballewa, to fitina ce da Abubakar ya fara karo da ita bayan ya zama kalifan manzon Allah. Fitina almudammira, mai rusawa, al'amya, makauniya. Abubakar wato ya tsaya ya tunkare ta sumudal jibalin rasiya, fiskanta irin na duwatsu kafaffu. Abubakar ya tsaya ba gudu ba ja da baya, in dai musulunci ne sai dai mu kare, amma sai an yi musulunci. Ana ganewa? Wallahi ba mutumin da zai iya faɗa da musulunci ya yi nasara, wallahi babu shi. Zai dai iya ɗan yakushin da zai yi. Yawa yanzu misali, wacce ƙasa ce ta fi faɗa da musulunci a duniya? Amerika. Ba ƙasa mai faɗa da musulunci kamar Amerika, kuma babu inda ake musulunta a duniya kamar Amerika. Ka je yanzu ka yi typing a cikin Google, ka ce "fastest growing religion in the world, fastest growing religion in the world". Ka duba waya ka yanzu, za a ce maka Islam. Ina ne musulunci ya fi cinye su kamar wutan daji? Za a ce maka United States of America. A yanzu musulmai ne suke siyan manya-manyan coci suna mai da su masallaci a America. Siya suke, ba kwata ba, don suna da zuciyan siya ɗin. Me yake faruwa? Mutanen da suke zuwa cocin ne Allah ya azurta su da musulunci, suka gane cewa musulunci ci gaba ne aka samu na abin da littafinsu ya kawo. Gaba ne aka zo, ci gaba ne. Ana ganewa? Sai su anshi musulunci, sai a waye gari masu zuwa cocin babu, sai mai cocin da ba kasuwanci ne, sai ya daga ya sa mai a kasuwa.
Idan ya sa a kasuwa kuma sai musulmi su saya. Ka taɓa ganin an sai da masallaci? Ba a sai da masallaci. Sai dai idan dalili ya sa za a daina sallah, za a mai da shi wani abu na addini. Ba laifi ba ne a mai da shi wurin kasuwanci da zai taimaki addini, wannan ba laifi ba ne. Shi yasa kaga Central Mosque ko National Mosque akwai shaguna, haka ne? Annur akwai shaguna. Idan yanzu masallacin nan inda yana da shaguna ana samun wani abu, za a riƙa bin mu bashin kuɗin abin nan? Jama'a kuna ganewa? Ai da dukiyar masallaci ake ɗaukar nauyin mai masallaci, ba wani mutum ake ba ba. Ma ba a sa masallaci kasuwa a sayar, ba a yi. Sai dai misali idan za a ce to a sai da wurin, a sai babban wuri, to wannan kaga wani abu ne daban. Amma ba wai a sai da masallaci dan a je a yi amfani da kuɗin ba. Ana yi ne? Ni ba ma taɓa gani ba. Amma za a iya mai da shi kaman ko islamiyya, wurin karatu, ko gidan marayu. Akwai dai abubuwa da yawa da za ka iya yi mai da kai kwambatin masallaci don an ci gaba. Misali yanzu na san can wurinmu, can family house ɗinmu, masallaci ƙofar gidanmu yake haka, mu muna gabas, masallaci na yamma, masallaci na kallon gidanmu. To jama'a suna ƙaruwa, ana ta ƙara haihuwa. Yanzu an samu wani wuri za a yi babban masallaci kamar daga nan zai kai dai wancan layin da ya je islamiyya. To za a samu babban masallaci an gina. Wannan masallacin ya za a yi? Ina nan aka bugo min waya, na ce to ina ba da shawara ku tsaga shi huɗu ku mai da shi islamiyya. Ko ba haka ba? Ba daidai ba ne a raba kan mutane biyu jahilai. In kaga an yi haka jahilai ke shugabanci, ba masu ilimi ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin alamomin tashin alkiyama kasaratul masajid, yawan masallatai. Nan ana kiran sallah, sallar nan yana shiga sallar nan. Alama ce ta al'umma sun lalace, ba su da shugaba guda ɗaya, kowa yana ganin kansa shi ma babba ne. Ana ganewa? Haɗuwar al'umma su haɗu a masallaci guda, a ce duka unguwa guda masallacinku guda ɗaya ne, nan za ku taru, in ma bayani za a yi muku nan za a yi muku. Mu ba tsarin 'yan coci muke ba. Shi coci kamar shago ne, kowa da nashi, sai ka yi rijista, kai memba ne. Kai yanzu akwai masallacin da za ka sallah a ce ina rijistar ka? Muna yin haka ne? Haka tsarinmu yake? Kowane masallaci a kowace jiha ka je, a kowace ƙasa, masallacin me naka ne, za ka shiga ka yi sallah. Amma coci fa ba iri ɗaya ba ne. To mutane suna ɗauko tsarin coci suna kawo mana. Mu ba tsarin da muke akai kenan ba. Su yi nasu, mu yi namu, kowa da nasa. Ana ganewa? Idan kuna da jagoranci ba yadda za ku raba masallatai da yawa. Yanzu ka duba masallacin juma'a a garin na ya kai biyar, kuma duka babu guda kwakwara, duk kame kame ne, dan tsugul za ka gani kamar akurkin kaji. Ba haka abin yake tafiya ba? Maimakon musulmi su haɗu su yi masallaci ɗaya babba wadace ya yi shi kowa, a abin da yake damu mu shine kowa a ce shi ma gana shi. Kuma ka duba masallatan, ina kalubalantar ka a nan garin dai da wuya ka samu masallaci ɗaya mai kwakwaran limami. Kaga nan da ya ba kwakwaran liman wanda zai tsaya ba da sallah biyar. Eh, akwai ne? Ai ba ku iya biyan sa albashi. Yanzu in na tsaya nan zan ba da sallah biyar, za ku ci da ni? Za ku ɗau nauyi na? Dole in bar ku tafi neman me? Ƙa'ida ce. Wancan masallacin ma in ka je za ka ba liman wanda ya ba da asuba daban, wanda ya ba da azahar daban, wanda ya ba da la'asar daban, wanda ya ba duk wanda aka gani yayi kama da malami sai a sa shi gaba. In an gane ba malamin ba ne, an jima sai a fidda shi, sai a sake tura. Duk ba haka muke yi ba? Saboda ibadan mu ba ta da kima a wurin mu, ibadar mu ba ta da daraja a wurin mu. Wallahi jama'a, yawan masallatai tsugul tsugul ba alkhairi ba ne. Annabi ya hana, mu kuma muna kan maganan manzan Allah. Ko taimaka daɗi ko ka taimaka daɗi, annabi ya hana. Jama'a muna gane wannan ai. Yanzu da Allah zai taimake mu, wannan masallacin ai yana da girma ko? Sai a samu wani mai arziki ya zo ya sake siyan wani katon guri inda ya ninninka wannan, sai ya tambara masallaci, sai mu tashi jama'a gaba ɗaya mu koma can. Shi kuma wannan sai mu duba me za a yi wanda zai kawo musulunci ci gaba. Amma ba a ce mutum biyar su sallah can, mutum biyar su sallah can, wannan ba alkhairi ba ne. Jama'a muna gane wannan tsare-tsare ne na jahiliya.
Idan aka samu jahilai suna jagoranci ko ku suke faɗa a ji, shikenan. Shi yasa ka je cikin gari ka gani kowa da masallacinsa a gidansa, irin tsugul tsugul ko wai sunan masallacin wai Allah ga naka. Wannan magana tana da haɗari. Wai Allah ga naka sunan masallatai kenan. Allah ka gyara zuciyarmu. So don haka haɗi ko aka ce a tsaya tsayin daka a ciji akan addini shi abin da fi zama daidai. To yanzu Abubakar yana cikin shugabanci, ga fitina ta zo mashi. Ko wajahaza min almuhajirin wal ansari 11 jaishan. Abubakar ya haɗa runduna guda 11. Runduna guda nawa? Bataliya 11. Wa aqada ko liqadati hadhihi aljuyushi 11 liwa'an. Ya kulla musu kowane komanda daga cikin komandojin wa'annan runduna, Abubakar ya kulla musu tuta. Wa dafa bihim fi arja'i jaziratul arab, ya tura su yankuna na jazirar Larabawa. Wa'anda suka yi riddan nan aje a dawo da su addini. Li yu'idul murtaddina ila sabilil huda wal haqq, dan su dawo da waɗanda suka yi ridda zuwa ga hanyar shiriya da kuma hanyar gaskiya. Wal yahmilul ko al munharifina alal jaddati bi hadd saifi. Haka ne, dan su dawo da karkatattu a bisa hanya madaidaiciya da kaifin takobi. A lokacin nan ba magana wa'azi ake ba, za ka dawo musulunci ko a gyara ma zama. Wa kana aqwal murtaddina ba'san wa aktharuhum adadan. Mafi ƙarfin waɗanda suka yi ridda kuma su ne mafiya yawan sojoji, su ne mafiya yawan makami, Banu Hanifa, su ne Banu Hanifa. Mutanen nan 'yan bala'i ne, mayaka. Wane mutum? Banu Hanifa, ashabu Musailamatul Kazzab, mutanen Musailama. A cikinsu ne wani ya ce shi ma annabi ne. Ya ce kai, annabtan nan ni ma na shiga. Annabta fa, kai, a to a wannan zamanin so nawa ake samu? Ashe ana samu cikin wanda suke kusan mutum ya ce maka yayi mafarkin wani salati, kaga shi ma zama annabi, ana masa me? Wannan jahilci ne. Wallahi ni ba su nake tausaya mawa ba irin mabiyar. Malaman sun san ƙarya suke wallahi. Babu wani wanda aka taɓa yi masa wahayi bayan manzon Allah, babu shi, kuma ba za a samu ba. Idan yanzu ne mafarki ne bacci ne mafarki, kawai shaidan ne ya zagayo kuma ya tafi, ba wani abu a cikin mafarki na wa. Amma kawai wani mutum ya tashi ya gaya muku waye mafarki wani salati an bashi, waye baka? Shaidan ne. Bayan Allah ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum, a yau na cika muku addinin ku, wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. To kai kuma ina ka samu naka karin? Fama lam yakun yawma idhin dinan la yakunu al-yawma dinan. Ana ganewa? Idan na wuto ta ƙauyuka na ga yadda aka samu mutane, na ce oh, Allah ya kawo mu zamani, a tara yara 'yan makaranta a ba su tuta da hoton wasu mutane. Sai wannan kuma wani irin addini ne? Daga ina? Wallahi ka je kai karatu, kar mutum ya wautar da kai, ya bai da kai wani ba gidaje, ya riga ɗebo ƙarya yana sa kana yi. Ba abin da zai zaunar da kai lafiya a addini irin alkitabu was sunna. Me Allah ya ce kuma ya annabi ya koyar. Allah ya ce a yi sallah, eh, ya annabi ya koyar da sallah. Allah ya ce a yi hajji, eh, ya annabi ya koyar da hajji, gashi. Allah ya ce a yi azumi, eh, ya annabi ya koyar da azumin. Muna ganewa? Shi ya ce a yi maulidi, a'a, to bai ma ce a yi ba, bari a koyar da yadda za a yi. In kuma ya ce a yi, kawo wurin a Ƙur'ani. Tun da babu, to kaga babu kenan. In kuma ka ce a'a akwai a Ƙur'ani, to ina annabi ya koyar da kaifiyarsa? Ai ya kamata yanzu wa ya fara yin sallah aka koyi sallah a gurin shi? Annabi ne. To ya kamata a ce shi ya fara maulidi, mu kuma muka koya. Wai mai irin wannan barnan wanda yake cusa mutane cikin sharri da halaka, wai kuma shi yake da ya ce wani wai makiyin annabi. Ba makiyin annabi irin mai canjawa annabi addini. Babban makiyin manzan Allah shine mai canjawa annabi addini. Ga yanda annabi ya bar addini ya canja mai. Yau da za ka je misali, ka je ɗakin Ka'aba, misali nake yi, sai ka je ka yi ɗawafi so 8. Ka yi daidai? Ka je ka yi ɗawafi so 8. So nawa ake yi?
So bakwai. Allah ka gyara zuciyarmu. So da haka qad ishtama ali Musailamata min qaumihi wa khulafa'ahum ko wa khulafa'ahum 40,000 min ashidda'i al-muharibi. Sai da ya taru bayan Musailama da waɗanda ke goya musu ƙawayance, suke goya musu baya, mutum 40,000 cikin masu tsananin iya yaƙi. Wa kana aktharu haula'i, to tsaya ku ji matsalar, mafi yawan waɗanda suka bi Musailama qad tabauhu asabiyatan lahu, sun bi shi ne domin yare ya haɗa su. Kun ji bala'in kabilanci ko? Asabiya. Annabi ya ce laisa minna man da'a ila asabiya, wanda ya kira akan kabilanci, Fulani ne, Hausawa ne, mu, annabi ya ce baya tare da mu. Wa laisa minna man qatala ala asabiya, wanda ya yaƙi dan daga kabilarsa, annabi ya ce baya tare da mu. Wa laisa minna man mata ala asabiya, wanda ma ya mutu a faɗan kabilanci, annabi ya ce baya tare da mu. In sai ka samu, in baka tare da annabi, da wa kake tare? Shedan. Ko ba haka ba? Baka tare da annabi, abinda kake shedan ya saka. To mafi yawan waɗanda suka bi Musailama sun bi shi ne asabiyatan, asabiyatan lahu la imanan bihi, ba sun yarda da cewa annabi ba ne, sun san ba annabi ba ne. Faqad kana ba'dhum yaqulu, to bari ku ji, wasu daga cikin su ma suna cewa ashhadu anna Musailamata kazzabun, ni na shaida lalle Musailama makaryaci ne, ba wani annabi ba ne, annabin ƙarya ne. Wa Muhammadan sadiqun, na shaida lalle Muhammadu annabin gaskiya ne, tabbas annabi Muhammad annabin gaskiya ne. Sai suka ce lakin na kazzaba Rabi'ata ahabbu ilaina min sadiqi Mudar, sai dai maƙaryaci ɗan Rabi'a ya fi mana mai gaskiya ɗan Mudar. Kuna ganewa? Shi annabi sallallahu alaihi wasallam daga ɓangaren Mudar yake. Ka san ai abu ne daga kaka. Misali 'ya'yan mutum ɗaya, wannan da wannan. Kamar yanzu misali 'ya'yan annabi Ismail, kaga ai Larabawa ne, su ne jikoki da 'ya'ya aka samu annabi Muhammad a cikinsu. 'Ya'yan annabi Ishaq su kuma su ne Yahudawan can da ake turka-turka da su. Mafi yawan annabawa can suke, ake ta ba su yawan annabawa, ana ta ba su yawan annabawa. Daga ƙarshe sai Allah ya ba ɓangaren Larabawa annabi Muhammad. Kaga nan ai an fi su morewa ko? To shine suka ƙi yadda, har yau ake rikici da su. Kuma Allah ya riga ya yi, kuma an wuce wurin. Me nake so in kawo maku? Annabi yana ɓangaren Mudar, Musailama yana ɓangaren wa? Rabi'a. Sai suka ce lakazzabu Rabi'ata, maƙaryaci ɗan ɓangaren mu na Rabi'a ahabbu ilaina, shi muka fi so min sadiqi Mudar, akan mai gaskiya wanda ba ɗan ƙabilan mu ba. Kenan yanzu wannan magana ce ake ta me? Ta ƙabilanci. Wato abin da zai cire ma ƙabilanci a zuciya, ka kalli abu ɗaya. Shin kai ne ka ba Allah shawara ya yi mu ƙabila ƙabila? Tambaya ce. Kai ka ba Allah shawara? Lokacin da annabi zai yi mu ƙabila ƙabila, lokacin da Allah zai yi mu afwan ƙabila ƙabila, me yasa baka hana shi ba? A misali, tunda ba ka da ikon ba Allah shawara, ba ka da ikon hana Allah abin da yake so, domin la yus'alu amma yaf'alu, ba tambayan Allah akan abin da yake aikatawa. Duk abin da Allah yake so yi zai yi. Haka ne? To Allah ya so ya yi mu kabila kabila, yare yare, kuma Allah ya yi haka ne cikin hikima da wani dalili. Da ya so da ya yi mu kabila ɗaya. Jama'a mun gane? So don haka mafi yawa sun bi shi ne asabiyatan, har suna cewa la kazabu Rabi'ata ahabbu ilaina min sadiqi Mudar ko? Hazama Musailamatu awwala jayshin kharaja ilaihi min juyushil muslimina bi qiyadati Ikrimata ibn Abi Jahl. Musailama aka zo aka yi karan batta da musulmi da rundunar Musailama. Karan batta da aka yi ƙarƙashin shugabancin Ikirima ɗan Abu Jahal, lokacin ya musulunta, shine kwamandan ɓangaren musulmi, ɗan babban gida ne. Aka kara da Musailama, wa raddahu ala aqabihi. Kafin ka ce wani abu, Musailama ya kakkaɓe wannan 'yan runduna, ya kori Ikrima, ya kori mutanen da ke bin shi. Sai aka gane eh, yaƙin ba ƙarami ba ne, kai da gaske ne. An fahimta? Da an tura masa Ikrima da wasu sojoji, nan take Musailama ya koro su, ya kakkaɓe, ya kashe na kashewa. Fa arsala lahu Siddiqu jayshan thaniyan, aka tura mai runduna ta biyu Bi qiyadati Khalid bin al-Walid. Wannan karan sai aka sa komanda Khalid dan Walid. Shi tun da yake komanda bai taba zuwa yaƙi ba, ba a samu nasara ba. Ana ganewa? Yawwa, shi abin da ya iya kawai yaƙi, shi kuma abin da ya iya kenan. Kuma ka san kowa da ranar sai ko? Yawwa. Hashada fihi wujuha sahaba min al-ansari wal muhajirin. Abubakar ya tattara a ciki sahabbai, muhajirai da waɗanda suke ainihin Ansarawa. Wa kana fi tali'ati ha'ula'i wa ha'ula'i, a gaba gaba waɗanda aka sa sojojin Khalid dan Walid akwai Albara ibn Malik al-Ansari. Albara dan Malik ya dawo mana. Wa nafarun min kumatil muslimina, da wani adadi na gwarazan musulmi. Iltakal jaishani ala ardil Yamama. Yaƙin nan ya faru, an kafsa yaƙin a filin Yamama, don mu muka kai musu yaƙin filin Yamama. Yamama din yana yankin su ne, gari ne na shi Musailamatul Kazzabi, fi Najad, a yankin Najad. Fama huwa illa qalilun, ana fara yaƙin hatta rajahat kaffatu Musailamata wa ashabihi. Bangaren Musailama ya sake yin nasara. Ba a gama yaƙin ba amma sun samu rinjaye. Wa zulzilatil ardu tahta aqdami junudil muslimina, aka girgiza ƙasa a ƙafafuwan ko ƙarƙashin ƙafafuwan musulmi, bi ma'ana yaƙin bai wa musulmi daɗi ba. Wa tafiqu yataraja'una an mawaqifihim, aka ci gaba da kora su baya, suna ja baya daga wuraren tsayuwarsu inda suka zauna suna defense ɗin. Haba, kora ta kai kora, aka kora su can baya. Yaƙi bai daɗi ba. Hatta ta hama ashabu Musailamata fustata Khalid bin al-Walidi, har sai da ya kai sojojin Musailama sun tuge tantin da aka kafawa. In za a yaƙi ana kafawa komanda tanti. Kun san tanti ai, tent. To wannan tantin da aka kafawa komandan musulmi, sai da waɗancan suka zo suka tuge shi, suka watsar da shi, suka mai kaca-kaca. Kaga ko yaƙi inda ya ciwo ku daga can, kun dawo wajen abin nan rumfakku, nan ma an biyo ku, yaƙi ya ɓaci, abu bai daɗi ba. Wa kadu yaktuluna zawjatahu, kai kaɗan ya rage masu sare wuyan matarsa. Laula an ajaraha wahidun minhum, ba dan wani ɗaya daga ciki ya tsaya mata ba, ya ce tana ƙarƙashin kularsa, kada wanda ya taɓa cikinsu, wani ya tsaya mata, in ba dan haka ba da abu bai daɗi ba. Kar ku manta waɗanda ake yaƙin nan da su ba jiya musulmai ne, tsallakewa suka yi suka bar musuluncin don annabi ya rasu. Kun gane magana? Yanzu nan yaƙi ne na cikin me? Cikin gida. A cikin gida yaƙi faru. Inda zalika, a nan ne fa sha'arar muslimuna bil khatar dahim, musulmi suka gano haɗarin da ke kewaye da su. Wa adaraku, suka fahimci annahum in yuhzamu, idan aka rusa su a wannan yaƙi amama Musailama, a gaban Musailama, falan taquma lil Islami qa'imatun ba'da al-yawm, musulunci ba zai sake samun tsayuwa kan kafarsa ba daga yau. Ana ganewa? Wallahi matasa, sai kun ɗauka duk inda ka shiga ka ɗauka haka ne. Ko makaranta ne za ka yi karatu, ka sa zuciya ka yi karatun nan a matsayinka na musulmi. In ba ka yi karatun nan ba, aka samu wanda ba musulmi ba ya iya, za a aje ka a ɗauke shi a ɗora shi a inda zai cutar da musulunci. Wani karatun ba mu son faɗa saboda waɗannan 'yan robobin naku, amma na san kun gane. Ko ina komi kake yi ka ɗauka haka. Nan ne suka gane cewa mu fa mu ne musulman a yau. Idan muka bari aka rusa mu a wannan kafsawar da ake yi, to fa labarin musulunci shikenan ya tafi. Ko ba haka ba? An gama musulunci. To daga nan walan yi ubadallaha wahdahu la sharika lahu fi jazirati.